Ƙasashen AES suna ci gaba da nuna ƙarfin murya ɗaya tare da ɗaukar matakai, suna halartar taro daban-daban domin ganin cewa sun samu ci gaba mai ɗorewa a cikin ƙasashensu. Yanzu haka sun halarci wani taro mai mahimmanci a ƙasar Equatorial Guinea. Shin wannan wani irin taro ne? Abin da yanzu shirin namu zai tattaunawa kenan, da fatan za ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin. Muna ɗauke da ƙarin bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na wannan rana, ranar Litinin 30 ga watan Maris shekara ta 2026. Kamar da yadda kuka ji a farkon shirin namu, za mu tattauna ne akan wani muhimmin taro da aka gudanar mai muhimmanci a ƙasar Equatorial Guinea. Amma kamun mu shiga a cikin shirin, idan wani ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku daure ku danna ma bidiyon nan like, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana ra'ayinku, sannan ku yi mana partage. Mun gode. An gudanar da wani babban taro ƙasashen Afirka, Caribbean da Pacific a Malabo, wato babban birnin ƙasar Equatorial Guinea, a tsakanin ranakun 27 zuwa 29 ga watan Maris na shekara ta 2026. An gudanar da wani babban taro karo na 11 na ƙungiyar ƙasashen Afirka, Caribbean da Pacific, wato Organisation des États d'Afrique, des Caribbean et du Pacifique, OACPS, a babban birnin Malabo na ƙasar Equatorial Guinea. Wannan muhimmin taro ya haɗa shugabanni da wakilai daga ƙasashe daban-daban, inda manufarsa ita ce farfaɗo da ƙungiyar tare da sake tsara ta yadda za ta dace da ƙalubalen wannan zamani, musamman ta fuskar haɗin kai, tsaro da kuma bunƙasa tattalin arziki. A wannan taro ƙasar Nijar ta samu wakilci daga ministan harkokin waje, haɗin kai da 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje, wato mai girma Bakary Yaou Sangare. Ya halarci taron tare da takwarorinsa daga ƙasashen Mali da Burkina Faso a ƙarƙashin haɗin gwiwar sabar ƙungiyarsu ta Confédération des États du Sahel, wato AES. A gefen taron, ƙasashen uku na Sahel, Niger, Mali da Burkina Faso, sun gudanar da wata ganawa ta musamman da babban sakatare na OACPS, Musa Sale Bataraki. A wannan ganawa sun gabatar da ra'ayinsu na bai ɗaya wanda ya ta'allaka ne akan ƙarfafa tsaro, haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen da kuma bunƙasa ci gaba da tattalin arziki ta hanyar haɗin kai, neman sahihan haɗin gwiwa da ƙasashen duniya ba tare da danniya ko son rai ba. Sun jaddada cewa lokaci yayi da ƙasashen Sahel za su tsaya da ƙafafunsu su kuma fitar da murya mai ƙarfi a fagen siyasar duniya. Ƙungiyar OACPS ta bayyana jin daɗinta game da wannan hangen nesa da ƙasashen Sahel suka gabatar, ta kuma nuna aniyar buɗe sababbin hanyoyin haɗin gwiwa a nan gaba. Wannan na nuni da cewa akwai yiwuwar sabuwar alaƙa mai ƙarfi tsakanin ƙasashen Sahel da sauran ƙasashen duniya, musamman wajen magance matsalolin tsaro da kuma neman ci gaba. Masu kallo, idan muka tsaya muka duba wannan lamari da kyau, za mu fahimci cewa wannan taro ba kawai taro ba ne na yau da kullum, a'a, yana ɗauke da manyan saƙonni guda uku masu mahimmanci. Na farko, ƙasashen Sahel suna ƙoƙarin ficewa daga dogaro da tsofaffin ƙasashen mulkin mallaka. Wannan abu da ya daɗe yana da jawo cece kuce, musamman dangane da tsarin Faransa, ko kuma mu ce tasirin Faransa a yankin. Na biyu, haɗin kai da ke tsakanin Nijar, Mali da Burkina Faso ƙarƙashin AES yana ƙara ƙarfi. Wannan haɗin kai yana iya zama wata sabuwar hanya da za ta sauya tsarin siyasa da tsaro a yankin Sahel baki ɗaya. Na uku kuma, ƙasashen suna neman sababbin abokan hulɗa a duniya, amma ba irin na baya ba. Suna son haɗin gwiwa wanda zai ginu kan mutunta juna da kuma amfani ga ɓangarorin guda biyu. Amma tambaya a nan ita ce, shin duniya za ta amince da wannan sabon tsari ko kuwa za a samu turjiya daga wasu ƙasashe masu ƙarfi?
Abubuwan da za su iya faruwa a nan gaba: idan wannan yunkuri ya yi nasara, za a iya samun ingantaccen tsaro a yankin Sahel da kuma tattalin arzikin ƙasashen zai iya farfadowa. Za su rage dogaro da taimako daga waje. Amma idan bai yi nasara ba, yankin na iya fuskantar ƙarin matsin lamba daga ƙasashen duniya. Matsalolin tsaro na iya ci gaba da ƙaruwa, amma kuma babu fatan haka. A ƙarshe, wannan taro na Malabo ya zama wata muhimmiyar hanya da ƙasashen Sahel ke amfani da ita domin bayyana matsayinsu a duniya. Yanzu dai idanu suna kan yadda wannan sabon tsari zai kasance a aikace. Masu kallo, me kuke tunanin? Shin wannan haɗin kan AES zai kawo sauyi na gaske a Sahel har tsawon lokaci, ko kuma mu ce har illa masha Allah, ko kuwa wata dubara ce da za ta fuskanci ƙalubale a nan gaba? Kuma ba mu fatan haka. Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin comment. Kar ku manta da ku yi subscribe idan wannan zuwan ku na farko a wannan channel ta mai albarka. Sannan ku bayyana mana ra'ayinku a cikin commentar tare da yi mana partage. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.